Assalamu alaikum masu dakon mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan labari namu, sai a danna mana ƙararrawa. Don duk lokacin da sabon shiri ya zo, to zai zo gare ku. Sannan kuma yau za mu tashi ne a kashi na 79, inda Sauda ta ce, ba ki da hankali kike wannan uban gudu a cikin gida, kin saka na yi ɓari, idan kika ji ciwo kuma fa? Nan da nan Abban ya miƙe ya ɗauki Ummin ya ce, shi kenan kuma sai ki fara dukanta, ba za ma ki duba ta ko ta ji ciwo ko bata ji ba, kuma kika san menene ya biyo ta za ki kama ta da duka. Zulaiha ta ƙaraso ciki da sauri da sauran yaran kuma. Abba ya dube ta ya ce, waye ya koro Ummi? Ƙara ta taho kawowa Nawwara ta kunna famfo suna wasan ruwa, ashe ɓari ta yi. Ta faɗa tana duban tangarayen da sun riga sun fashe a kan abincin, sai da ta share ƙwalla saboda takaici. Abba ya ce, kar ki sake dukar min yara, na gaya miki ba na so. Ya dubi Zulaiha ya ce, goya Baffa ki zo ki share wajen. Ya shige ɗaki yana lallashin Ummi, ya ɗauko alawa ya ba su ita da ƙannenta. Yana fitowa Saudan tana tsugune tana kwashe tangarayen, ya wuce ya shige kicin. Ta bi shi kicin ɗin ta same shi yana ƙoƙarin haɗa shayi. Ta ce, akwai wani tuwon, bari na zubo maka. Ya ɗauki shayin ya ce, ki kawo min ɗaki. Yana fita ta leƙa kwandon sharar da ke kicin ɗin ko za ta hango ledan maganin, ta duba ko za ta samu ɓurɓushinsa. Sai a lokacin ta kula ashe ma ta juye ledar kuma babu ko ɓurɓushi a ciki. Ta share ƙwallon takaici ta shiga zuba masa ragowar tuwon. 100,000 fa aka ce za ta bayar idan ta ga aikin wannan maganin. Gashi ko amfani ba ta yi da shi ba, abincin ya zube. Ta ja tsaki ta kwashi abincin a wani tire ɗin ta kai ɗaki ta ajiye masa. Da yake yunwa yake ji, tas ya cinye tuwon kuma ya shanye shayinsa. Bayan ta fito da kwanukan ta dubi kwanon da ya ci tuwon, ga alamar yatsun shi a kai, ta yi tsaki a fili ta ce, aikin banza kawai. Da yake dai akwai sauran ɗaya maganin da kaka ta ce mata na kwanciya ne, shine abin da yake ɗan bata nutsuwa. Ranar haka ta wuni ranta a ɓace tana jin haushin Ummi wadda ita bata ma san ta yi laifi ba. Bayan sallar magariba Abba ya ce da su Baba su shirya gaba ɗayansu za su je su dubo Madu. Sai da ya gama shiryawa ya fito ya same ta a ɗaki ya ce, daga masallaci za mu wuce mu dubo Madu. A to ai da za ku dawo sai mu je duka har yaran mu ma mu dubo shi. A'a, ku yi zaman kuma, mutumin da baya hayyacinsa, to ai ko Zulaiha da kun tafi da su ita da Nawwara. A'a, duk su yi zaman su, yanzu za mu dawo. Ya fice kafin ta ƙara cewa wani abu. Ta so ƙwarai da gaske ta je ta gano halin da yake ciki ko kuma aƙalla ya tafi da Zulaiha, amma duk yaƙi. Ita a yanda ma suka yi magana da kaka ta gaya mata malam ya ce ba zai kai azahar a garin nan ba sai sun tafi da shi, kuma ba zai sake dawowa ba. Don haka yanzu ma gani take kamar idan su Abban suka je asibitin ba za su same shi ba. Ana idar da sallah suka shiga CRV ɗin Abba Ahmad yana ja, suka kama hanya sai gidan Baffa, sai da suka yi wa su Baffa sayayya sannan suka wuce. A tsakar gida suka same shi. Baba Yalwa tana tuƙa masu tuwo yana mata hira saboda Baffa ya hana shi fita. Bayan sun gaisa da Abba ya ce, Baba Yalwa, yau kina tuwo mai gida yana miki hira? Ta yi dariya ta ce, to me ya fi raina tunda shi wancan 'yan matan Abuja sun ƙwace min shi. Suka yi dariya gaba ɗaya. Baffa ya leƙo daga falo ya musu iso suka ƙarasa. Bayan sun gaggaisa an ɗan taɓa hira, Baffa ya ce Ahmad su je gidan malam su karɓo saƙo. Suka fice shi da Auta suka tafi. Tofi ne da aka yi a ruwan Zamzam sannan kuma da ayoyi a rubuce a takarda. Malam ya zaunar da Ahmad ya yi masa bayani. Wannan na robin kowa ya sha ɗaya har abban naku. Gashi nan kuma tunda kun iya karatu kullum kowa ya dinga karancewa bayan la'asar da bayan asuba. Ku ci gaba da azkar kuma kar ku fasa safe da yamma. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kada bakunanku su dinga bushewa da faɗinta. Ku dinga yawan sadaka kuma kada ku yi wa kowa sharri. Mahaifiyar ta kuma muna ta roƙon Allah za a ganta insha Allahu.
Ya kawo wani sassaƙen itace ya ba su, ya ce yau kafin ku kwanta ku turara wannan a gidan, kuma kullum kowa ya dinga karanta Suratul Mulk kafin kwanciya, kuma a yi tasbihi. Suka karɓa suka yi godiya suka dawo gidan Baffa. A gaba ya saka su sai da kowa ya shanye nasa. Shi Madu kam har ya gaji saboda jarka guda aka kawo. Da ya tashi neman ruwa sai Baffa ya ce wannan zai sha. Ya sa su a gaba ya ƙara musu nasiha da kuma wasu addu'o'i na tsari. Nan suka zauna suka ci tuwon dare suka yi sallar isha. Sai da za su tafi Baffa ya ce wa Abba, su ma waɗancan ƙananan yaran idan an kwana biyu ka kawo min su malam ya ba su tofin saboda tsari. Ya amsa suka yi sallama suka tafi. Bayan sun fito suka biya ta asibitin Premier suka dubo Alhaji Mustapha, abokin Abba mai na amana, don tare suka yi yarinta a unguwa ɗaya. Sai dai shi Alhaji Mustapha ma'aikacin gwamnati ne, paralysis ya samu shine aka kwantar da shi. Abba ya ji daɗin yadda ya ga jikin nashi ba kamar ranar da aka kwantar da shi ba. Mafi yawan sassan jikin shi yanzu sun fara motsi. Gashi maganar shi ta dawo kamar da, sai abin da ba a rasa ba sosai. Abban ya ji daɗi da suka ɗan yi hira, don haka da walwalarsa ya taho gida. Yana shiga babu kowa a falon sai ita, da yake yaran sun yi bacci. Zulaiha ma tana ɗaki. Yanda ta ga fuskar shi da walwala ya sa ta ji tana son yin amfani da ɗaya maganin da kaka ta karɓo mata. Sai dai kuma ba haka ta zata zai dawo ba. Ta zata zai dawo a birkice saboda Madu ya gudu. Yanzu da ta gan shi da walwala sai ta shiga ruɗani. Bayan ya amsa sannu da zuwanta ya zauna a nan kusa da ita. Ta ce ya jikin Madin, na ga kana ta walwala, ko ya samu lafiya? Da yake Baffa ya riga ya gaya musu ko da wasa kada su bari kowa ya san Madu ya samu lafiya. Sai ya ɓata fuska ya yi kalar tausayi ya ce da sauƙi dai za mu ce, ana nan ana fama. Wajen Mustapha muka biya shi ne za a ce ya samu lafiya don yana motsi yanzu sosai, gashi har yi hira muka ɗan yi da shi. Sai yanzu ta gane walwalar tasa, amma dai za ta so ya yi mata bayanin halin da Madin yake ciki. Sai dai shi ta kula baya so ta yi maganar Madin ma. Ta ce kai masha Allah, Allah ya ƙara musu lafiya baki ɗaya. Suka ɗan yi shiru na gajeren lokaci. Ya dube ta ya ce abincin ki fa zai yi kwantai don mun ci abincin dare ni da yaran. Ai kuwa za ka ci ɗumamen shi da safe don tuwo na yi. Ya ce a'a, in dai tuwo ne daman a ajiye min abuna. Ya tashi ya shige ɗaki. Sai da ta gama komai ta shirya tsaf ta yi amfani da maganin kamar yadda kaka ta nuna mata, sannan ta same shi a ɗaki yana kashingiɗe yana duba waya. Ta kwanta a gefen gadon yana duba wayar suna hira. Tana ta gyangyaɗi yana ƙara janta da hira. Wajen 12 saura ya ajiye wayar ya tashi ya gama shirin baccinsa. Yana shirin kwanciya wayarsa ta fara waƙa. Yana dubawa ya ga Mustapha ya ce ikon Allah. Ya kara wayar a kunnensa ya yi sallama ba tare da an amsa sallamarsa ba. Aka sanar da shi rasuwar Alhaji Mustapha da kuma jana'iza ƙarfe 8 na safe. A ruɗe ya ajiye wayar yana ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take ta ji zuciyarta ta yi fari tas domin ta ɗauka ce masa aka yi Madu ya gudu ko kuma ya mutu. Ta tashi ta zauna ta ce lafiya Abban Nawara? Ina fa lafiya, ce min aka yi Mustapha da na ce miki na je duba ɗazu ya rasu. Ranta ya ɓaci saboda ba haka ta so ji ba, amma dai ta daure ta ce Allah sarki, Allah ya sa ya huta. Ta zame ta gyara kwanciyarta. Nan ya zauna a bakin gadon ya shiga kiran abokanansu yana sanar da su rasuwar Mustapha. Suna ta alhini. Ita dai Sauda tana jin ya kira kusan mutum 10. Da ya gama kuma ya kirawo Baba ya sanar da shi su shirya gobe za su je jana'iza. Nan ya tuna masa gobe da asuba zai koma Abuja amma zai sanar da su Ahmad. Ya gama ya ajiye wayar ya ɗan zauna shiru yana alhini, sai kuma ya tashi ya shiga banɗaki ya fito da walwalarsa. Yana rufe ƙofar banɗakin ya jiyo kukan Baffa ƙarami daga ɗakinta yana umma ta yi lamo kamar bacci take yi. Ya ƙaraso ya ɗan taɓa ƙafarta ya ce ga Baffa can ya tashi, ki je ki gani. Ta tashi tana mutsutsuke idon ƙarya ta fice daga ɗakin. Yanda ya yiwo alwalan nan ta san ba zai ma saurare ta ba. Inda Allah ya so ta akwai sauran maganin.
Don dama kaka ta gaya mata na amfani biyu ne, don haka tabbas za ta sake tarar wani lokacin. Ta dai fi so a ce kafin satin nan ya wuce domin ta matsu gidan ya koma hannunta. Ta fi so duk abin da ta faɗa Abban ya aikata ba tare da musu ba. Ta gaji da wannan mulkin mallakar da ake mata ita da 'ya'yanta. To masu sauraron mu, za mu da gintsa shirin a nan. Idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban wannan littafi na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta muku.